وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu da babban shehunmu ko murabbinmu wanda muka haɗu da shi a wannan rana mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarmu Sayyidatina Amina. Allah ya ƙara gafarta mata. Wanda wannan ziyara ko in ce wannan ta'aziyya da Maulanmu ya kawo, Maulanmu ya gabatar mana, abu ne wanda abun farin ciki ne a gare mu, kuma abun alfahari ne a gare mu. Wanda ni ban san me zan faɗa ba akan farin ciki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lulluɓe da shi a wannan rana, ranar Juma'a. Saboda haka, ya jama'a, ina fatan ko ina son mu sani ko mu gane cewa waye Maulanmu Sheikh Mansur Imam Kaduna. To, da farko, Maulanmu Sheikh Mansur Imam Kaduna shehi ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma ɗan faila ne na gaske, wanda Maulanmu Sheikh Mansur Imam mai tawali'u, domin yana ziyartar wanda suke daidai da shi, kuma yana ziyartar wanda ma ya fi su, wanda ma ya fi su, har almajiransa yana ziyarta, har 'ya'yan shi. Kamar mu wanda kowa shaida ne, wanda kowa ya san cewa ban kai wata manzila ba, amma ga shi ya zo gurin, saboda haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya koma da shi gida lafiya. Da kuma however, Maulana is a great saint, because that was the time that I paid him a visit. And I had many needs in my mind that I never said it to anybody. But one of those needs in my mind is that I lack, if I'm speaking with people, I will be so fear. I cannot talk if there are many in front of public. But when I visited Maulana Sheikh Mansur Imam, with the aim that that problem will be solved, therefore, when Maulana prayed to me, that fear was removed.
Alhamdulillah.
Therefore now, even all the universe will be gathered or will be assembled, I can present my speech without any fear that then I have, because of Maulana prayed to me. And also, he commanded me to do. That is why I do. And I will continue doing till the end of my life, inshallah. But if Maulana said to stop, therefore I will stop. Because he is the one that asked me to do. And for any time that he says stop, I will stop. And there were many Sahabas like Maulana, because Maulana has matched and he has the knowledge of Sharia and Haqiqa. And Imam Malik said that من تفقه ولم يتصوف ماذا؟ فقد تفسق. وقال أيضا: ومن تحقق ولم يتفقه فقد تزندق. But our Sheikh matched them all. But what Imam Malik said, ومن اجتمع بينهما فقد تحقق. Therefore, Maulana Sheikh Mansur Imam Kaduna, he matched them all. Therefore, he has tahqiq. That is why I said, any man that don't understand what our Sheikh mean with his speech, let him come and ask us. We as his students will answer to. That's how we understand. And I said that there were many Sahabas like Maulana Sheikh Mansur Imam. Yes, like Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, You merge Sharia and Haqiqa all. And for example, when the Caliphate of Sayyidina Umar alayhi salatu wasalam, there was a man that said he ran from the mercy of God. And he said that he ran from the mercy of God and yes, he likes fitna. That man said he likes fitna. It is like that. Then Sayyidina Umar said that that man will be killed. Because he said he likes fitna, and anyone that said he likes fitna is supposed to be killed. And anyone that said he ran from the rahmah of God, therefore he will be killed. But before that, Sayyidina Umar asked Sayyidina Ali that what that man means with he ran from the rahmah of God. And he said that he likes fitna. Then Sayyidina Ali said, he said that he likes fitna. Yes. Me too, I like fitna, like how Sayyidina Ali said. He said, what Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, "إنما أموالكم وأولادكم فتنة." But you all like them. You like your wealth and you like your children. Therefore you like fitna. Then Sayyidina Umar said, "Ah, I understand." And then he said again that he ran from the mercy of God. Then Sayyidina Ali said, even you, you run from the mercy of God. Therefore, it is not mercy from God, it's mercy. But why will you not stop? But you run from it, and it is mercy of God. Therefore, you too, you run from the mercy of God. You see, Sayyidina Ali merged Sharia and Haqiqa, and he translates to Sayyidina Umar how he will understand. And he understood. Therefore now, the speaker will be to our Sheikh. Over to you, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنام وسيد المرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa masu daraja, a madadin maulanmu, Baqiyatu Salaf wa Qadatul Khalaf, Maulana Al-Muhaqqiq Al-Mudaqqiq As-Sufi Al-Arif Billahi bi ma'anar kalima, Maulana Sheikh Muhammad Mansur Imam, qaddasa Allahu ruhahu wa radiyallahu ta'ala anhu wa adala Allahu umrahu wa adama baqa'ahu fi khidmati ad-din wal Islam wa shari'ati wal haqiqa. Shehi radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda muka sani, ana cikin zuruf sanda Sayyida Amina mahaifin yau Sheikh Allah ya mata cikawa, Shehu ba shi a cikin lokaci na zama, ana ta zirga-zirga irshadi da shiryar da bayi zuwa ga Allah, da kiran mutane zuwa ga Allah, da isar da saƙon manzon Allah da faida. To hakan ya sa Shehu bai samu dama a ce ya iso zuwa gabatar da ta'aziyyansa ga wannan babban rashi da aka yi ba. Duk da dai ba rashi ba ne, Shehu radiyallahu anhu cewa al-mautu la tadurru man qad sa'ada. To hakika ba rashi ba ne, intiƙali ne min halin ila hali. To Shehu radiyallahu ta'ala yana ta sa lokaci, yana ta sa rana zai zo. A yanzu haka ma da aka samu dama aka iso nan, ana cikin uzuri ne na tafiya zuwa gudanar da maulidin Sayyidina Rasulullahi, wanda akan haka aka rayu, akan haka ake kaiwa ake komowa. Amma saboda mahimmancin ta'aziyya a wajen shehi, ya yi ƙoƙari ya yanke lokaci ya zo ya ga 'yan uwa, ya gabatar da ta'aziyyarsa ga wannan babban jagora da Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa, shi ne yau Sheikh, wadda daman kamar yadda ya faɗa cikin presentation nashi na Turanci, wadda wannan ya ishe mu abin alfahari, ya ishe mu abin gode ma Allah. Ya faɗa cikin presentation nashi na Turanci da Allah ya sa yana da zulumi da tsoro na magana a gaban mutane, amma lokacin da Allah ya taimake shi ya samu saduwa da Shehu Mansur, kusan shi ne ya yi masa lamana, ba za a ce addu'a ba, a lamana ya yi masa na cewa ko da duniya suka taru a gabansa zai iya magana a gabansu. Kuma Maulana Shehu, wadda duk duniya shaida ne akan abin da shi wannan babban bawan Allah yake akai, kamar yadda ya faɗa cewa in duniya sun taru a gaban shi zai iya presenting kansa a gaban su kuma ya isar da saƙon addini. Dama ana cewa man intama li zaw sa'adati yas'ad. To wannan babban arziki ne wannan rana na Juma'a, rana mai albarka. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu ruhahu wa ala Allah baqa'ahu ya ba da wannan lokaci don ya zo ya isar da saƙon ta'aziyarsa ga iyalin Sheikh Aliyu Mai Yasin a misali amatan, kuma ya isar da ta'aziyarsa ga shi yau Sheikh Hassan. Allah ya kara mashi yau lafiya. Abin da ke gaban su na halin tafiya, Allah ya ɗauke musu wasa safari, albarkacin sai da wujuda. Allah ya isar da su salimina ganimina, Allah kuma ya dawo da su cikin aminci tare da babban ƙarin ibdadi, wadda kuma kamar yadda muka sani Shehu radiyallahu ta'ala, kamar yadda shi ya gabatar, yanzu kusan su ne wanda ake kalla a duniyar musulunci da duniyar ɗariƙa da duniyar faila, wadda misali ba sai sun faɗa ba, kallon su ya ishe ka ishara ka gane cewa kowane wasu suna shiryatarwa ne zuwa ga hadaran Allah Maɗaukakin sarki. To shehi suna cikin irin waɗannan wadda a yanzu dai irin su babu. To Allah Maɗaukakin sarki, mu ma ba ƙarfin mu ba ne ko dubara, Allah ya haɗa mu da su, ya sa muka san su, kuma su ma suka san mu suke son abin da misali sai kayi harwan shekara kusan 100 kafin Allah ya sa ka san kuɗi irin wannan. To amma yanzu cikin falalan Allah, zalika fallahu yuti man yasha. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, Allah ya ƙara masa cikan burinsa da yake da buri a cikin al'umma annabi, dan shi na da buri a cikin al'umma annabi da al'umman Shehu Tijjani da mutanen faila. Muna roƙon Allah ya cika mu Shehu wannan burin nashi, albarkacin sahibul failati, albarkacin Maulana Shehu Tijjani, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina amfani da wannan dama in gabatar da Maulana Shehi don gabatar da ta'aziyya ga wannan hadara mai albarka. Maulana Shehu, fa tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمات وأحيا وأوجب علينا الشكر إذا أعطى والصبر إذا ابتلى، وهو سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. والصلاة والسلام على الرسول السيد العبد القائل: من أصابته مصيبة فليذكر مصيبته بي فإنها من أعظم المصائب. وعلى آله وأصحابه الأقارب ومن شاركهم إلى يوم الدين في المشارب حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Shugabanni masu girma, shi ɗan uwanmu kuma shugabanmu, wato da yawa ana ganin sa kamar ƙarami, amma babba ne ƙwarai. Inda mutum babu hassada a zuciyar shi, to ya san wannan babba ne. Sai dai kawai mutum ya ce shekarunsa ba yawa. In ka ce shekarunsa ba yawa, sai ya ce to yana nan yawma alastu bi rabbikum? In yana nan, to ina maganar ƙarancin shekaru? Wato shi ɗan wannan namu Young Sheikh, ƙudurar Allah ce, kuma mu'jizar manzon Allah ce, kuma karama Shehu Tijjani ce, radiyallahu ta'ala, kuma maziyya ce daga cikin Maziyoyin shi Ibrahim. Duk mutumin da yake musulmi ko baya yin ɗariƙa, inda ba da yanzu zamanin fitina ya yi yawa, ba a ce dole sai mun haɗu a kan abu ɗaya ba. Abin da ake so mu haɗu a kai shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma maganar fahimta kuma kowa da yadda gwargwadon yadda Allah yake mai baiwa da fahimta. Kar fahimtar ka ta sa ka sauke wasu akan hanya. In dai ba don wannan ba, da duk musulmi su dole su wannan, saboda wannan ya ishe mu alfahari. A ce saƙon da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya zo mana da shi ya haddace shi, wannan bai san mu'jiza ba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa mutum nawa suka haddace alƙur'ani? Yanzu ka duba gashi mu Allah ya taimake mu, ya ba mu ɗan uwa wanda mutane suna ganin sa kaman yaro, amma ba yaro ba. Allah yana da iko a cikin jikokinka ya samar da wanda ya girme ka. Mutane suna manta ƙudurar Allah. Allah ba wai ɗanka ba, ɗanka ba kai ka haife shi ba, to ɗan ɗanka in Allah ya so sai ya girme ka. Duk da dai wannan kuma wani abu ne daban wannan ba. So amma wallahi mu kam mun gode wa Allah da Allah ya ba mu shi a zamanin. Kuma ko da mu ba mu gode ba, musulunci ya gode. Musulunci yana gode wa Allah da samuwar yaushe. Kuma mu mun zo ne mu taya mahaifinsa farin ciki, mu taya babarsa ita sai da Amina da ta koma ga Allah farin ciki. Zahiri mun zo ta'aziyya ne, amma baɗini mun zo mu taya su murna. Mutuwa ba aibi ba ne, kuma ba wani abin da za a yi raki ba ne. Don mutuwa tana da girma ƙwarai, kuma tana da falala. In ba don girmanta da falalar da ke cikinta ba, da waɗansu da sun yi da'awar uluhiyya. Mutuwa ita take ƙaryata sarakuna. Mutuwa ita take ƙaryata attajirai. Mutuwa ita take ƙaryata malamai. Waliyai, abin da ya sa su mutuwa ba za ta kunyatar da su ko ta tozartar da su ba, dama su sun sallama mata. Da ransu ma suna tafiya ma suka gaya mana sun mutu. Har Annabi alaihi salatu wassalam yana sifanta Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara yana cewa, man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila Siddiq. Wanda yake so ya ga mutum kuma matacce amma yana tafiya a ban ƙasa da ƙafafuwansa, ya kalli Abubakar Siddiq. Ya mutu. Saboda mutuwa su ba sun kasa ta kaso huɗu. Mautul abyad, mautul ahmar, mautul akhdar, mautul aswad. Akwai mutuwar da ake kiranta farar mutuwa, akwai mutuwar da ake kiranta jar mutuwa, akwai mutuwar da ake kiranta koriyar mutuwa, akwai bakar mutuwa. Kuma saboda girman sha'anin mutuwa, Allah ya dinga ambatanta a Qur'ani kusan fiye da 70. Amma a cikin Alƙur'ani, ayar da take da ban tsoro ƙwarai da gaske, musamman da wanda duniya ta yaudare shi, shine ayar da Allah ke gaya mana, yake cewa, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ya Rasulullah, ka gaya musu, mutuwan nan da kuke gudunta, Kuke yin gine-gine, manya-manyan gine-gine, har kuke yin katangu da duwatsu. Ku shiga cikin ɗakuna ku sa manya-manyan ƙofofi na miliyoyin kuɗi, ga masu gadi da bindigogi, ga karnuka, ba za ku iya guje mata ba. Ku sani sai ta zo ta riske ku, sai ta same ku. Kuma mutuwa ta kasu kaso uku ne. Akwai mautul sugra, akwai mautul wusta, akwai mautul kubra. Ƙaramar mutuwa, matsakaiciyar mutuwa, babbar mutuwa. Ƙaramar mutuwa ita ce bacci. Bacci. Za ka ji Ubangiji na cewa, "Huwa allazi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari." Ko ba ka ke cewa summa yab'asukum fihi ila ajalin musamman ko? Ashe bacci ma mutuwa ce. Sannan suma ita ce matsakaiciya. Ita suma ɗin nan kar ka ɗauka sai mutum ya faɗi ana zuba mar ruwa shine suma. Allah yakan yi wani abun nan. Da yawa ma abota zikiri sun sani akwai halin da mutum ke shiga a zikiri sai ya suma ya kwana 3 bai tashi ba. Ƙwarai kuwa, ma'abota gaskiya a cikin sha'anin Allah su sun san haka. Shi yasa za ka ga wani wanda ya suluki a irin wannan hanyar za ka ga yana kula da kansa. Mutum zai killace kansa amma zai sanar da almajiri domin komai zai iya faruwa. Mutum zai iya shiga ɗaki ya killace kansa yana ambatan Allah kuma ya mutu. To kuma in ya mutu, maƙiya za su iya yin suka, sai ai gashi nan ya mutu ma har ya kumbura. Shi Allah ba ruwansa da shi. Wannan jikin da muke gani riga ne. Su baya suna cewa wai ittaqillaha haisu kunta wala tubali haisu mutta. Ji tsoron Allah duk inda kake, kar ka damu ko ina ka mutu. Wannan kamar shi Young Sheikh da muke gani nan, ai jikinsa ba na ba ne, rigarsa ce. Da za a kwara rigar can ruhin masu shekara 80 ma ruhinsu bai kai nashi. Sai me kuma? Kullum a ce yaro, yaro, yaro. Wai wata rana lokacin da Shehu ya bayyana radiyallahu anhu, da ake cewa ya al'amuransa kam lallai akwai ilimi amma ya yi yaro. Sai ce Allah sarki, waɗanda ake girmamawa ake kafa hujja da su, mu ake raina lamarin mu, ake nema a ƙasƙanta mu. Da yadda muke haka suke. Da sannu yau da gobe za mu koma yadda suke. Ba sai da aka yi haka ba. Haka shi ma ɗin. Ya ishe mu alfahari. Wani addini ne za ka ga irin wannan in ba musulunci ba? Kuma yanzu kai shiru kawai ka kalle shi in yana karatu, ka hararo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga ya annabi ke ji. Shi fa ya zo da addini. Ƙur'anin nan shi ya zo mana da shi. Wannan ya haddace shi kuma yana bayani a kai. In mutanen gari ba su ji daɗi ba, shi wanda ya zo da saƙon ba zai ji daɗi ba. Yanzu ko littafin Hausa ka rubuta, sai ka ga wani ya zo ya ɗauki littafin yana ta karantawa. Ai ka ji daɗi cewa wannan ya ɗauki abin da ka yi da muhimmanci. Balle Alƙur'ani. Saboda haka mutuwa an kasa ta uku. Bacci ɗin nan mutuwa ce ƙarama. Suma irin wadda Annabi Uzairu ya yi. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'atha. Shekara 100. Koma wurin Ashabul Kahfi. Wa labisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Mautul wusta kenan. Mautul kubra shine babban mutuwa. Mutuwar kowa kenan. Ita wannan ta farko ana kiranta mautul fardi, ta biyu mautul umma, ta uku mautul alam. Mautul fardi, mautul umma, mautul alam. Za ka ga Qur'ani duk yana bayanin su. Mautul fardi, kullu nafsin za'iqatul maut. Mautul fardi, kullu nafsin za'iqatul. Mautul umma shine wa li kulli ummatin ajalun. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mautul umma. Mautul alam, kullu man alaiha fan.
Wa yabqa wajhu rabbika. Saboda haka kai ƙoƙari ka mutu a shari'a, ka mutu a dariƙa, ka mutu a haƙiƙa. A shari'a baccinka ya zama mutuwa, a ɗariƙa sumarka ta zama mutuwa, a haƙiƙa mutuwarka ta zama mutuwa. Wanda mutuwarsa ta zama mutuwa, Allah ne zai karɓar ransa da kansa. An san akwai waɗanda mala'ika ne ke karɓar ransu in sun zo mutuwa. Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum. Akwai mutanen da sun zo mutuwa Allah ne ke karɓar ransu. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Saboda haka ina taya mahaifinsa farin ciki kamar yadda muke taya musulunci farin ciki. Ina taya mahaifinsa farin ciki, ita kuma mahaifiyarsa ita Sayyida Amina, Allah ya ƙara mata rahama. Yanzu ne za ta san me ta haifa. To maulidi fa mutum ya shirya, mutum ya shirya maulidi, mahaifiyarsa ta rasu, annabi ya ce a ɗauko ta a kabarinta, a kawo ta inda yake. Wallahi malam, annabi ya girmama ta, yi mata kyautar kaya. Ta ruɗe. Annabi ce karki ruɗe, ɗanki ne ya girmama mu a duniya, shine muke girmama ki a nan, kafin ya zo in haɗa ku duka in girmama ku. Ballantana wanda ta haifi irin wannan, wanda in yana karatu dole sai ka nutsu. Wallahi da za a lura ko duk ba dabara shi bace, ba dabara iyayensa ba ne, mu'jiza annabi ke nuna a kan shi. Mun gode Allah da tarbiyyar da shehunan mu suka yi mana. Mu in mun ga abu muna ganewa, ba sai an mana bayani ba. In ma ba mu gane ba sai mu ta zikiri mu kura abin ido har sai mun gane. Wallahi haka muke. Ko hanya ce muka ga ta kulle ko kuma akwai abin tsoro, ba ma faɗa mata sai mun yi zikiri. Za mu yi ta kallon hanyar muna zikiri, a cikin zikirin za mu gane inda za mu kurɗa mu fita. To haka lamarin yaushe. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ba shi juriya. Duk abin da yake faɗi wannan husnul zanni ne billahi wa bi ibadillahi ya sa yake tunani. Duk abin da ya zo da shi, kamar yadda na gaya muku, ƙudura Allah ce ta zama mu'ujiza a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta dawo ta zama karama a hannun Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ta dawo maziya Shehu Ibrahim. Amma mu ba mu da hannu a ciki. Kuma Yanshe yana cikin irin 'ya'yan da ba iya haihuwarsu sai an je harami ko haramaini sharifai, an ziyarci annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, an gaishe shi, an jinjina masa, an zub da hawaye a gabansa, an yi kamun ƙafa da shi, sannan a tafi a je a yi ɗawafi a kewaye ɗakin Allah, a zo bayan maƙamin Ibrahim a yi nafila. An gane ko? Sai an sha ruwan Zamzam, sai an tsaya a mizabin rahama, sai an fuskanci multazam, sai an shafi rukunul yamani, an sumbanci hajar al-aswad, sannan a je a yi sa'ayi. Bayan an yi sa'ayi a roƙi Allah ya ba da irin wannan. Da za a bi tarihi za ka iske akwai wani abu da ya faru cikin iyayensa, akwai wani abu da suka yi wa Allah wanda Allah ya ji daɗi, shi ne ya ba su. Tukwici ne wannan, tukwici ne. Allah da ya halicce shi, shi zai kare shi, shi zai kiyaye shi har Allah ya tsawaita rayuwarsa ya fitar da amfanin da yake so a ciki. Kuma abin alfahari ne wurin iyayensa gaba ɗaya, domin mahaifiyarsa ko bata bar komai ba sai shi ya ishe ta ta kwanta a kabarinta lafiya. Ya zo a hadisi Sahih Muslim ko daga Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, iza matal insanu in qata amaluhu illa min salas. A wata riwaya, iza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salas.
A wata riwaya, iza matal abdu inqata'a anhu amaluhu illa min salas. Farko sai ce sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin, kamar wani salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, komai nashi ya kare, za a kulle account ɗin shi, ba abin da zai ƙara shiga, ba abin da zai fita, sai dai abu uku. Abu na farko shine sadaka mai gudana, kamar ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya tona borehole, ko ya gina gidan marayu da makamantan wani. Abu na biyu, ya karantar da ilimi, ya karantar da ilimi na Alƙur'ani, ya karantar da ilimi na hadisi, ya karantar da ilimi na fikihu, ya karantar da ilimi. Dukkan ilimin nan da ake gani fa zikirori ne, hatta nahawu ɗin. Wallahi duk karatun da sunan Allah ya shigo cikin su zikiri. Shi nahawun nan ana gyara karatu, yadda za a karanta Alƙur'ani da kyau, yadda za a karanta hadisan Annabi da kyau, yadda za a fahimci saƙon da Allah ya saukar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ma zikiri ne. Wanda ya fahimci haka, karatun ba zai yaudare shi ba, balle har girman kai ko jin kai ko ganin wani bai isa ba ko wani bai iya ba, wannan duk ba zai faɗo mishi, saboda ya san zikiri yake. Amma wanda bai gane, kuma in mutum ya gane cewa karatu zikiri ne, da ya karantar sai a amfana. Amma in bai gane ba, to in yana karatun za a yi ta kabbara. In ka ji ana karatu ana ta kabbara, ana ta kabbara, to wannan kabbara a nan za ta ƙare. Ba ta shiga zuciya, kunnuwa take shiga. Alkalamu iza kharaja min al-lisan, iza kharaja min al-qalbi dakhala fil qalb, wa iza kharaja min al-lisan haddul azan. Magana in ta fito daga zuciya, zuciya take nema ta shiga. In ta fito daga harshe, kunnuwa take faɗuwa. Daga wurin an manta. Shi yasa za ka ga karatu mai amfani ba a cincirindo a kansa. Amma karatu na cin mutunci ko na ɓatanci za ka ga an yi cincirindo, saboda kunnuwa ke ji. Ba kowa ba ne ke da zuciya. Yasa wani balarabin Mauritaniya ke Shehu kirari, huwal qalbu la yakhfa ala man lahul qalbu. Shi Ibrahim zuciya ne, baya ɓoyuwa ga mai zuciya. Saboda haka ilimi wanda aka amfanar shi ma yana bin mutum har kabarin shi. Sai na ƙarshe, ɗa na gari wanda zai riƙa yi wa iyayensa addu'a. Shi yanzu wannan fa duk numfashinsa ma addu'a take yake fita yana bin ita Sayyida Amina. Numfashinsa kawai, numfashinsa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mata. Allah ya sa Annabi shine mai masaukin. Ba dan fitina ya yi yawa a zamani ba, da sai mu faɗi wata magana. Amma fitina ya yi yawa, yanzu sai ka gani gobe a social media an juya ma'ana. To yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Abin da ake nufi daban, abin da su suke. In ba don haka ba, da za mu ɗauko mu kalli girman shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda saboda shi ne muka zama khairu ummatin ukhrijat lin-nas. To da sai mu faɗi a babin kyakkyawan zato, sai mu faɗi ma inda take. Ba laifi ai. Tunda ai muna ganin wasu suna kai wasu wuta. Mu ma mun kai wasu aljanna, ina da ba mu. Ka san Shehu ya gaya mana duk inda Annabi ya aje mu, mu a nan muke. Sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ya karanta, da ya karanta ya zo ƙarshe, ka san diwani ɗin nan da kake gani, dukka baya yin su sai bayan ya gama karatun Alƙur'ani. Allah ya ba shi wani irin ƙarfin fahimta. To in ya gama karatun Alƙur'ani, in ka san Alƙur'ani sosai, in kana karanta diwani za ka ga ayoyi ne yake waƙe su. In ka san Ƙur'ani. Haka nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai baitinsa ƙwaya ɗaya amma hadisi uku ne a ciki. Baiti ɗaya.
Akwai baitin da na gani, hadisai guda biyar ne. Baiti ɗaya, hadisai biyar ya zuba a ciki. To da ya gama karanta shi wannan hadisin sai yake cewa ala za darajna. Hadisin shine salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqzafa fi an-nar. To sai ya ce ala za darajna la malama fa kulluna alayhi ikhtiyarun kayfa yanhu wa yazhabu, ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufranan kanarin talahab ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hawani sayusabu. Sai ce uhibbu li zatillahi haqqan. Idan ka kalla hadisin da kyau, salasun man kunna fi wajada halawatal iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Sai ce uhibbu li zatillahi haqqan. Ala za darajna la malama fa kulluna ala ikhtiyari kayfa wa yazhabu. Da ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, sai ce ala fashhadu anni uhibbu Muhammad. Ƙarshen hadisin sai ce wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri kama yakrahu an yuqzafa fi an-nar. Sai ce wa abgadu kufranan kanarin talahab. Tsakiyar hadisin sai ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Sai ce uhibbu li zatillah haqqan wa innani halali imani. Wani hadisi ma. Saboda haka mu muna da kyakkyawan zato tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi duka ma, har wanda ba sa ɗariƙa. Saboda hadisi ne ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhair, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, wa khaslatani laysa fawqahuma shay'un min ash-sharri, su'uz zanni billahi wa su'uz zanni bi ibadillah. Ɗabi'u guda biyu, babu wasu ɗabi'u kyawawa sama da su. Kowa ya sani akwai ɗabi'u kyawawa. Kyauta ɗabi'a ce mai kyau ko? Amana kyauta ce, ɗabi'a ce mai kyau. Haƙuri ɗabi'a ce mai kyau. Kunya ɗabi'a ce mai kyau. Ko? Da makamantansu. Tawaru'i, ƙanƙan da kai, ɗabi'u ne masu kyau. Cika alƙawari ɗabi'a. Annabi ya ce duk cikinsu ba kamar kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan zato ga bayi. Mu lura da wannan magana. Wani za ka ga mutum ne mai ƙanƙan da kai, mai tawadu'i, mutum ne mai kyauta, wataƙila mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, amma bai da kyakkyawan zato. Ya rushe. Wani kuma yana ɗan taɓa ƙarya. An gane ko? Kuma yana ɗan aikata waɗansu abubuwa waɗanda yake ba su dace ba. Amma yana da kyakkyawan zato ga Allah, kuma yana da kyakkyawan zato ga bayin Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin karamcinsa baya kunyata wanda ya mai kyakkyawan zato. Ba zai tozarta shi ba. Haka nan wanda ya wa masoyansa kyakkyawan zato. Ka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan zato, yanzu kamar yadda saurayin nan ya masa. Zuwa ya zauna a gaban shi ya kura mar ido, annabi ya ce, "Ma baluka ya rajul?" Ya Rasulullah, ƙyale ni in kalle ka more, in ba nan ba ina za mu haɗu? Bar ni kawai in kalle ka, in kalle ka more. Annabi ya murmushi ya ce, "Me ya kawo wannan zance?" Ya ce, "To ya Rasulullah, in ba a nan ba." Ya ce, "Yanzu idan muka tafi lahira, in ma mun yi sa'a an kai mu aljanna, to aljannan ma a can din ma garau garau ce. Aljanna mu. Kai kuwa a aljanna ma kana saman annabawa. Ta ina za mu kutsa har mu kawo inda annabawa suke, har mu riski inda kake? Shi yasa nake so in kalle ka tun a nan in more. In kai nisa a can, a nan dai na kalle ka." Sai annabi ya ce masa, "Man ahabbani kana ma'i fil janna." Kar ka damu saurayi. Duk wanda ya so ni, irin wannan son da kake mu, ko a can ma muna tare a aljanna. Saboda haka yan uwa, mu yi kyawawan ɗabi'u, amma kar mu rabu da kyakkyawan zato ga Allah. Da kyakkyawan, da kai wa mutum mummunan zato.
Cewa kafiri ne, gara kai masa kyakkyawan zato cewa musulmi. Da kai mutum mummunan zato cewa zindiki ne, gara kai masa kyakkyawan zato cewa siddiqi ne. Dan matsalar in aka samu akasi ya zama abin da ka zata ba haka ba ne, akwai matsala. In kuwa kyakkyawan zato kai ka zaci siddiqi ne, ashe zindiki ne, to kai sai ka haifi siddiqi a gidanka. Idan kai wa siddiqi zaton zindiki, billahi azim, duk nagartarka sai ka haifi zindiki a gidanka. Wannan shi ne adalcin Allah. Akwai mutanen da su an musu mummunan zato baya tafiya, sai ya komo gidanka, sai ya je shige ƙarƙashin gado ya yi laɓo. Kana waje kana ta wa'azi, kana ta surutu, abin da kake faɗa ya dawo gida. Wancan yana da ganuwar da wannan zaton ba zai je inda yake ba. Ana nan, ana nan, za ka ga ka haifi yaron da ba control, ba yadda za ka juya shi. Ai ta rubutu, ka rubuta ma Qur'ani duka ya shanye, ba ruwan. Sai dai idan Allah ya haska ma ka gano, sai ka tafi wurin wannan wali ko kuma irinsa, in shi ya mutu, su sai su roƙa maka Allah sai ɗanka ya shi. To kaga da ajiya irin wannan gara ba. Saboda haka muna tare da manyan bayan Allah, ga sunan shi Malam Salisu Suleiman, hafizahullah wa ra'ahu, shi Malam Nura Inyas, hafizahullah wa ra'ahu, Sayyidi Ibrahim Rayyahi. To a Tunusi ne ko a Zakzaki?
Ai mun masa.
To a Tunusi, Sayyidi Ibrahim Rayyahi ya wa Shehu Tijjani kasidar da in ka haddace sai ka samu Fathul Akbar. Sahir Kamil Azma, mutum yana karanta ta ya samu fatihi. Har yaro ma in ya kangare akan kama shi a karanta mai akai a tofa, zai daina shaye-shaye. Ƙwarai kuwa. In an zo wurin shi yana nan, kasidu yake wa Shehu Tijjani masu haske. Ga Sayyidi Malam Sa'adu, Muhammad Sa'adu, wanda ke na ji kamar ana cewa baya. To diwani. Yau ni dai ban cewa yau ne na ɗan ɗana, ni ma na ga ana magana. Amma dai ni diwanin na sani. Ga Maulana Sheikh Tijani Kusfa, hafizahullah wa ra'ahu. Sauran shugabanninmu duka da suke zaune a wannan wuri, kowa ina gaishe shi, kuma ina taya mu murna da wannan shugaba. Abin da ya sa ba a gani ba, ba na nan. Da ina nan da ni za a yi jana'iza insha Allah. Amma ba na nan kwata-kwata ma, wannan yankin ba na kusa da shi. Sai shekaran jiya Allah ya dawo da ni. Na ga cewa tun da zan tafiya zan je Azare, in zan shige zan tsaya in yi ta'aziyya. Dan ba maraya ba ne, maraya ake wa ta'aziyya. Sayyidina Ali ya gaya mana wane ne maraya. Jahili mara kunya shine maraya. Jahili mara kunya. Idan ka ga mutum saurayi yana rashin kunya, kar ka sa baki a lamarin. Ka ƙyale shi, duniya za ta koya mai. In kana da mutunci sai mutum ya yana rashin kunya, kar ka kula shi. Ka ƙyale shi. Duniya za ta ladabtar da shi. Amma irin wannan ba maganar mahaifiyarsa ta rasu ba. Idan danginsa duka sun ƙare ba maraya ba ne. Laisa al-yatimu allazi qad mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ubansa ya mutu. Maraya shine wanda ya rasa ilimi, ya rasa ladabi. Shine maraya. Amma wannan ba maraya ba ne. Yana cikin kulawar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma shakka wannan. Kuma mu kullum muna ganin sa, ba wai muna ganin shi wai dan dariƙa ko a, mu muna ganin shi mu'jizar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin shi kuma ƙudurar Allah. Saboda wane ne mai shekaru irin nashi ne? Manya ma masu shekaru 70 ya suke rikici da Alƙur'ani? Ka lura da shi ko yana zaune yadda ka san yara ƙanana ne suka kewaye shi za su fara wasan ƙasa. Kawai sai ka fara jin ayoyi. Tunda a shekarunsa ai bai wuce a je a zauna a yi wasan ƙasa ba. Amma Allah ya tsarkake shi saboda ya gwada girman musulunci, ya gwada mana girman Alƙur'ani, ya gwada mana girman wanda ya zo da Ƙur'anin da musulunci, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsawaita mana rayuwar shi, kuma Allah ya sa ya kai ga munzalin aure ya hayayyafa a samu iri-irin shi da yawa. Ko kuma Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuke kulawa da shi, a ci gaba da kulawa da shi. Kuma ina ba shi haƙuri, duk sanda ya ga wani ya yi haushi, kar ya kula shi. Idan mutum Allah ya masa baiwar da ya ma, bai kula kare. Ana so a juyar da kai daga amfanarwar da kake yi. Shi ne. Maimakon ka zauna ka amfanar da mutane, sai ka koma kana ta wani ya zage ka, sai ka koma kai ta magana shi. Kai kunnen uwar shegu da su. Ba me suka ce wai kai ne malami, wai iza nataqa safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabati sukut. Sakattu an safihi fa zanna anni ayitu anil jawabi wa ma ayitu, walakin iktasaitu bi sawbi hilmin wa jannabtu safahata ma hayitu. Saboda haka ni ina baka haƙuri, nan gaba ko me za a faɗa, a ce ma jariri ne kai. A jaririn da ya zo da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe wannan jaririn kam ya kamata tsofaffi su zo su gaishe shi. Ba fa magana jari ke karanta ba, dare dubu da ɗaya ba ne, ba ruwan bagaja ba. A Alƙur'anin nan namu wanda Annabi bai da mu'jizar da ta kai shi sallallahu alaihi wasallam, shi yake karanta. Yanzu ko Kiristoci suka ga wannan, da Allah kwarjinin musulunci ba zai daki zuciyarsu ba? Irin wannan ya zo ya zauna ya buɗe Alƙur'ani, ai a musulunta wallahi. A ce ka lalle addinin nan gaskiya ne. Saboda haka mu muna gode Allah. Na zo in taya ku murna da samuwarsa, kuma in taya mahaifiyarsa farin ciki, ta tafi wurin shugaban halitta, kuma yanzu ne za ta san me ta haifa ta bari a duniya. Allah ya ƙara mata rahama. Karanta mata Fatiha da Kul huwallahu 11, Salatul Fatiha 10. اللهم إني أسألك كلمة الحمد يا حنان يا منان يا رحيم يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أصلح لنا النفوس والأزواج والذرية والعيال والأتباع حاضرين وغائبين، واحفظنا واحفظهم ودافع عنا وعنهم وارزقنا وإياهم من الثمرات، وارزقنا وإياهم العافية والشكر والعافية، وارزقنا وإياهم برد الرضا وحلاوة الإيمان، واجعلنا عبيد المحبة والخدمة وأعلي درجاتنا بفضلك ومنك والشكر عليهم بك منك. يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، فقد مددت إليك يد الاضطرار، فعجل لي إراءة الإجابة في كل ما سألتك بالسر والإعلان. ويا سلام صل وسلم على النبي السلام وعلى آله، وتوصلنا وتسكننا دار السلام. يا من هو السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. اللهم ارحم عبادك في نيجيريا. اللهم ارحم عبادك في نيجيريا. اللهم ارحم عبادك في نيجيريا وإفريقيا، وانشر رحمتك عليهم واحفظهم من كل شرور. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah, muna roƙonka da tsarkakan sunayenka da albarkar ayoyinka da girman mu'jizar annabinka da karamar waliyinka da maziyyan nan ta khalifanka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Halin da Falasɗinawa suke ciki, Allah ka yaye musu. Halin da wannan ƙasa take ciki, masallacin Kudus da kewayensa da jama'ar ƙasar, mazansu da matansu da yaransu, Allah ka laɗafa mana, Allah ka ɗauke wannan damuwa. Idan laifi muka yi, Allah ka yi mana wannan jaraba. Allah mun tuba, Allah ka yafe, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya Barru, ya Witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, أغث عبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت الغياث لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.